Wata hira da Yariman ya yi da jaridar Time ta Amurka, Yariman ya tabbatar da cewa ƙasar Saudiya ce ta kai goro ta kai mariya Afirka don ganin ta rage tasirin da Iran ke da shi a nahiyar. Yadda ya zuwa yanzu ya ce ta yi nasarar karya bakalin ƙasar ta Iran da 'yan kanzaginta da kaso kimanin 95 cikin 100. Dr. Zaid Al'amri memba ne a cibiyar tsara dabarun mulki da tankarar matsaloli na ƙasar ta Saudiya, ya kuma yi ƙarin bayani kan manufar Yariman.
ما يقصده ويعنيه ولي العهد السعودي.
Ya ce abin da Yarima ke nufi a nan shine cikin shekaru 3 da suka gabata, Yariman ya nasarar lalata maƙarƙashiyar kaka gidan Iran a ƙasashen Yaman da Sudan da Djibouti da Somalia, kamar yadda ya lalata yunkurinta na kafa ƙungiyar ta da ƙayar baya makamanciyar ƙungiyar Hezbollah a Najeriya, da kuma lalata maƙarƙashiyar jagoranta Ibrahim Zakzaky na yin juyin mulki a Najeriya.
إبراهيم زازاكي حاول أن يقلب الحكم في نيجيريا.
Tun bayan da Yarima bin Salman ɗin da ya ayyana shirin nasa na guguwar share karmami shekaru kusan 3 da suka gabata, ƙasar ta Saudiya ta ƙaddamar da yaƙi kan 'yan Husi a Yaman, kamar yadda alaƙar Iran da ƙasashen Sudan da Morocco da Somalia da Senegal ta yi tsami, bayan da ƙasashen suka rufe cibiyoyin agaji da koyar da aƙidun Shi'a a ƙasashensu, kamar yadda aka yi wa ɗaruruwan 'yan Shi'a kisan gilla a Najeriya, ake kuma ci gaba da ɗaure jagoran nasu Zakzaky